Jama'a, idan na faɗa muku wata magana za ku iya mamaki. Idan na ce muku mai girma Bola Ahmed Tinubu ya fi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar shi dimtawa 'yan arewa da kuma arewa, wani zai iya cewa gaskiya shi bai ɗau ba haka bane. To amma mu koma 98, kafin lokacin da Obasanjo, kafin 99, lokacin da Obasanjo zai zo ya ɗauko Atiku, ko kuma ce a ɗauko Atiku si shugaban ƙasa da mataimakinsa, ina a lokacin ya arewa take, ko ce ya Najeriya take? Jama'a, a wancan lokacin, lokacin da Babangida yake mulki, da lokacin da Abacha yake mulki, da lokacin da Abdulsalam yake mulki, a wa'innan shekaru duka wa'innan mutane kowa ya san su 'yan arewa ne, kuma kowa ya san irin gudunmawar da suka ba arewa. A wannan lokacin idan ka duba ma'aikata a gwamnatin tarayya, in ka duba manya-manyan hafsoshin sojoji, in ka duba yawan masu mukamai a cikin gwamnatin tarayya, akalla ba a ƙasar ba kashi 70 'yan arewa ne. Jama'a, wannan jiha 19 da take arewa ita ce kashi 70 ta mutanen Najeriya. Wannan jiha 19 da take arewa ita ce kashi 70 na Najeriya. To a wancan lokacin, tun daga kan ma'aikata, duk wani agency da ka sani na gwamnati a wancan lokacin 'yan arewa ne masu kashi 70, 'yan kudu suna da kashi 30. 'Yan arewa cikin karamcinsu, cikin suna ganin cewar Babangida ya shekara 8, Abacha ya shekara 4, Abdulsalam ya zo ya yi wata 9 ne ko wata 10 ko ma shekara 1. Sai suka ga cewar an kwashe dogon lokaci 'yan kudu ba su yi mulki ba. Sai muka ga cewar to 'yan arewa dattawan su cikin hikimar Allah sai ya kimsa musu wani hangen nesa. Obasanjo yana bursin, sai suka ce ya kamata a je a ɗauko Bayarabe. Bayaraben matan da Yarbawa a cikinsa akwai Kirista da yawa, to a ɗauko Kirista, duk da musulman fa sun fiya. Ina gaya muku, Yarbawa musulmai sun fiya, amma sai aka ce a ɗauko Kirista. Sakamakon me? Babangida, Abacha, Abdulsalam Abubakar gaba ɗayansu musulmai ne. Sai aka ce a ɗauko Kirista a mara masa baya, in ya so sai a yi shugaban ƙasa da mataimaki. Yan arewa suka ɗauko Obasanjo, sai aka ɗauko mai girma tsohon shugaban ƙasa, a tsohon mataimakin shugaban ƙasa, shi Atiku Abubakar, a matsayinsa na ɗan arewa, yana aikin custom ko kuma ce ya ma ci takarar gwamna ne ko menene a lokacin nan, ban manta ba. Sai aka ɗauko shi aka ce to ka zo ka yi Obasanjo mataimaki. Jama'a, yan arewa suna ganin cewar sun kawo Turakin Adamawa, sun kawo Wazirin Adamawa, sun kawo Atiku Abubakar, suna ganin cewar shine zai zauna ya wakilci yankin arewa jiha 19 a fadar shugabancin ƙasa da take Abuja. Jama'a, wannan lokacin yan arewa bayan Obasanjo da shi da Atiku an rantsar da su, abinda zai baka mamaki shine yan arewa suka haɗa group. Yan arewa nan da suka haɗa group, jiha 19 nan, duk wani mai faɗa aji, waɗannan mutanen da suke ganin sun kawo Atiku Abubakar shine nasu, shine wakilin su, suka haɗa ƙungiya, ko kuma ce dama da wannan ƙungiyar suka tashi suka je suka ce Atiku Abubakar, to an kawo Obasanjo, an kawo ka a matsayin mataimaki, ya kamata ka tsaya tsayin daka kai aikin yan arewa. Jama'a, kun san me ya faru? Sun roƙe shi arziki cewar wa'innan ma'aikata da kuma manya-manyan mukamai da 'yan arewa suke riƙe da su tun tsawon lokaci, a ci gaba da tabbatar da wannan adadin quantity din na 'yan arewa. Amma Atiku Abubakar, mutanen nan suna tashi, ya kalli wasu mutum biyu da yake ganin cewa shi da su zai kulla amana, ya kalle su ya ce kai, ya dariya, ya ce 'yan iska, wai su suna ganin cewar za mu basu ne? Inna lillahi wa inna raji'una. To daga nan matsalar arewa ta fara. Jama'a, 'yan jihar Kano, kun san jihar Kano ita ce cibiyar arewa, jihar Kano ita ce tushen arewa, jihar Kano ita ce duwawun arewa. Suka tashi ya gari ya gari, manya-manyan 'yan Kano, attajirai masu faɗa a jihar, sarakuna, suka taso suka toye gari ya gari, suka samu shi mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wanda suke ganin shi ne wakilin nasu. A wannan lokacin Atiku Abubakar aka sake maimaita wannan abun, suka ƙara roƙonsa cewar a bar 'yan arewa su gaba riƙe mukamansu, saboda wannan gwamnatin ta Obasanjo 'yan arewa ne suka yi ta. Suna ganin cewar dan siyo 'yan kudu adalci, dan siyo Yarbawa adalci, dan aiwa Kiristocin Najeriya adalci, aka kawo Obasanjo a matsayinsa na Kirista. Jama'a, igen dai aka ƙara kwatawa. Shi Atiku Abubakar a wannan lokacin suna tashi, 'yan Kano, dattawan Kano suna tashi suna juya baya. Kawai ina gaya muku, Atiku Abubakar ya ƙara maimaita waccan kalmar da ya faɗa, ya ce kuna ganin zamu basu ne? Jama'a, kun san me abin takaici? Duk wannan abin da Obasanjo na karya arewa, duk.
Abin da Obasanjo ya yi a lokacin, Atiku Abubakar, kowa ya san El-Rufa'i ne yaransa. Duk wani badakala da karya arewa da aka haka suka haɗa kai, sai da suka tabbatar da sun karya arewa. Duk wani soja, duk wani wanda kake ganin mai faɗa a ji ne, sai da Obasanjo ya mai ritaya, sai da ya cire shi, ya zama cewar babu wani ɗan arewa da zai iya nuna yatsa a kowace irin ma'aikata a Najeriya. Jama'a, kun san abin mamaki? Atiku Abubakar yana tare da Obasanjo, bai kalubalance shi ba. Lokacin da Atiku Abubakar ya fara rigima da Obasanjo shine lokacin da Obasanjo ya ce zai nemi tazarci. Duk fada badakalar da aka dinga yi, Obasanjo ya ɗauki aƙalla kashi 13 cikin 100 na arzikin Najeriya ya mallaka wasu 'yan tsirarin jihohi, wanda dududu mutanen su gaba ɗaya jihohi guda biyar ɗin su al'ummar jihar Kano ba. Wanda kafin wannan lokacin al'ummar jihar Kano, saboda yawan su, su ne suka fi kowa amfana gwamnatin tarayya. Jama'a, zancen bai ƙare ba. Abinda zai baku mamaki, igen Atiku Abubakar ya marawa Obasanjo baya, ya yi abin da ya ga dama. Duk wani kamfani sai da ya tabbatar da kamfanoninmu na Bompai, kamfanoninmu na Sharaɗa, kamfanoninmu na ko'ina da suke arewacin Najeriya, sai da ya tabbatar da babu wutar da za su iya ci gaba da aiki, dole sai dai su koma Lagos. Atiku Abubakar ya mara mai baya. Jama'a, amma kun san abin mamaki? Dole sai an yi haƙuri an saurare ni a wannan bidiyon nawa. Idan kai haƙuri ka saurare ni, akwai abubuwan ƙaruwa a ciki, amma zai ɗau lokaci. Jama'a, labarin da nake so na ƙara baku akan Atiku Abubakar a wannan lokacin, Atiku Abubakar da aka zo, Obasanjo ya ce zai nemi second tenure ta uku kenan. To a nan aka fara rigima da Obasanjo da Atiku. Wannan Obasanjo sai da ya kai Atiku shari'a ɗai guda 11 ko kuma guda 12. Amma kun san abin mamaki? Ahmad Bola Ahmed Tinubu, a nan Bola Tinubu ya shigo rigima. Dan a lokacin Obasanjo a kaf Afirka, a kaf Najeriya, ba shi da abokin rigima illa Bola Ahmed Tinubu a wannan lokacin, saboda shi Bola Ahmed Tinubu musulmi ne, shi kuma Kiristan Bayarabe ne. Yana ganin cewar shi ya kamata a ce ya zama leader, amma su kuma Yarbawa sun fi gamsuwa da nagartar Bola Ahmed Tinubu a wannan yankin. Jama'a, abin da zai baku mamaki shine Obasanjo yana rigima da Atiku, ya ɗauke shi ya kai shi ƙara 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 guda 12, kamar yadda na gaya muku. Bola Ahmed Tinubu ya tsaya tsayin daka, ya rungumo Atiku. A cikin wannan ƙara 11 ko 12 da nake magana a kai, babu ƙwaya ɗaya da Obasanjo ya nasara. Da Obasanjo yake son ya kuntata Atiku, da ya gama mulkin ya tabbatar bai nasara akan ya tazarce ba, kawai sai ya je ya ɗauko Umar Musa Yar'adua, tsohon gwamnan jihar Katsina a wannan lokacin, kuma yana gwamna a lokacin in ban manta ba. A lokacin da ya ɗauko shi a 2007, aka zo aka ce a zo a yi Atiku, a zo a yi Yar'adua. Atiku Abubakar ya ce shi kuma aka fal bai yadda ba, saboda shi Shehu Yar'adua, ko duk wanda ya san Atiku ya san shi Shehu Yar'adua ya taimake shi. Duk wanda ya san Janar Aliyu Gusau ya san cewar Shehu Yar'adua ya taimake shi. Amma Obasanjo da ya ɗauko Yar'adua, babu wanda suka fara kalubalanta Yar'adua irin su Janar Aliyu Gusau da kuma shi Atiku Abubakar. A lokacin suka ce su ba su yadda ba, su sai sun yi takarar shugaban ƙasa. Abin da zai ba ku mamaki, Bola Ahmed Tinubu dai ya ƙara shiga, ya tsaya tsayin daka akan lallai sai ya yi haƙuri a zo a yi wannan Umar Musa Yar'adua. Idan ba ku manta ba, Tinubu yana ACN a wannan lokacin, haka ya haƙura ya ci gwamnoninsa guda bakwai ne ko guda biyar. Amma shi Shehu Umar Musa Yar'adua, Yarbawa shi suka zaɓa, aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa. Jama'a, wannan lokacin Bola Ahmed Tinubu ya yi tsayin daka wajen bin yan arewa, yana manyan arewa, yana gaya musu cewar wannan kanan naku Umar Musa Yar'adua, ku mara masa baya ya ci da Najeriya gaba, ko dan albarkacin yayansa da aka zama arziki da shi. Ƙaunar yan arewa ba wai yanzu Bola Ahmed Tinubu ya fara ba. Jama'a, bidiyon nan akwai sauran zance, dole sai ne part 2. Wannan zancen ba zai ƙare a wannan bidiyon ba, a jira ni a zagaye na gaba.